بِالْحَجِّ يَأْتُوكَ رِجَالًا وَعَلَىٰ.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Baya yin assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mune wa Allah madaukakin sarki godiya mai kowa mai komai da ya kaddara haduwar mu da wannan fusaku masu tarin albarka a ci gaba da wannan shiri da muke bayyana irin ƙoƙarin da ƙasar Saudiya, almamlakar Arabiyyar Saudiya suke yi gurin hidimtawa alhazai wanda suke zuwa aikin hajji da umra. A darasin da ya gabata, idan masu kallon mu suna tare da mu, mun yi bayani na irin wasu daga cikin abubuwa da su wannan ƙasa masu tarin albarka, ma'ana shugabannin wannan ƙasa masu tarin albarka suke yi domin gabatarwa alhazai, domin su sahale musu abin da shafa ibada su ta aikin hajji ko kuma umra, wanda muka tsaya akan irin ƙoƙarin da su waɗannan shugabanni suke yi na samar da waɗanda za su kula da harkar tsaro da shige da fice na alhazai, sawa'un ita wazarar dakhiliya, ma'ana ita hukuma take kula da harkokin cikin gida, da abin da shafi harkar su al'amn, su wanda suka shafi harkar tsaro da makamantansu. Allah sarki ya saka musu da alkhairi. Abu na gaba wanda yake ƙara nuna maka muhimmancin ko kuma yadda suka ɗauki ita wannan hidimtawa alhazai, cewar wani abu ne wajibi ne a karan kansu a matsayinsu na jagorori, a matsayinsu na shugabanni na wannan ƙasa da ta zama alƙibla ce ga dukkan musulmi na duniya. A aikin hajji na bara kawai, abinda suka tanada, sun tanadi haimomi da alhazai suka shiga suka amfana da su, sun tanadi haima guda 43,000 da makamantansu. Haima 43,000 a Mina da wuraren da ya kamata, kai kana jin wannan abin kasancewar ba abu ba ne ba na wasa. Haima 43,000 aka tanadar wa alhazai da suka shiga suka amfana suka kwana suka gudanar da ibadojinsu a guraren da kusan ake amfani da haima. Ƙari kuma akan wannan abin, an tanadi motoci da suka yi wa alhazai hidima a hajjin da ya wuce. Wannan ƙasa mai tarin albarka sun tanadi motoci guda 40,000 da ɗan wani abu, wanda waɗannan buses ɗin nan ba ƙananun motoci ba ne ba, mota ce wanda aƙalla shi take ɗaukan mutum 45 zuwa mutum 50. Hafilat ne ga sanan masha Allah. Duk inda kuka ji an ce maka an tanadi 40,000 hafila wanda take wa, ma'ana hafila 40,000 wanda take ɗaukan alhazai je ka dawo ɗinsu da makamantansu, kai ka san cewar wannan ba ƙaramin shiri akai ba domin a sauwaƙa wa alhazai da makamantansu. Yasa in mutum mai adalci zai gani duk alhajin da ya aikin hajji shekarar ta wuce, haka shekarun da suka wuce baya, zai ga irin yadda wannan motoci buses ɗin nan suke ta gogoriyo, suke ta kara kaina, suke ta kara kaina, suke ta kankajere da alhazai, su kai su su dawo, su kai su su dawo, su kai su su dawo, yan mintuna ka ga su ga sunan. Kuma wannan fa abin ya kamata ka fahimci cewar ba iya garinka ko iya ƙasarka ake wannan abin ba, ƙasashe ne na duniya gabaki ɗayansu ake wannan abin. To kaga ko in ba da cikakken tsari na tanadar waɗannan motoci da za su irin wannan hidimar ba, kai ka san cewar babu yadda za a yi a ce an yi wannan hidimar kuma an kai labari. Wannan abin ba zai taɓa yiwuwa ba in ba Allah maɗaukakin sarki ya taimaki su waɗannan shugabanni na wannan ƙasa sun ƙoƙarin tanadar waɗannan motoci domin ya kasance an sauwaƙa wa alhazai ba. Ƙari akan wannan, banda harkar mota, banda harkar tsaro, banda dukkan abubuwa da suka shafi harkar wannan harkar lafiya. Mu tsaya idan muka kalli harkar lafiya kaɗai, irin yadda ƙasan nan suke hidimtawa baƙi, suke hidimtawa 'yan umara, suke hidimtawa alhazai a harkar abin da shafi harkar lafiya, abin zai baka mamaki, kuma abu ne da ya kamata a gode wa bayan Allah nan akan abin da suke gabatarwa. Tun daga shigowar ka ƙasar nan, kana zuwa a kowane airport ka sauka, airport ɗin Madina ne ko airport ɗin Jidda ko airport ɗin Riyadh ne, za ga in dai ka shigo ƙasar nan za ka yi aikin hajji ko umara, tun daga shigo kan nan za a baka wani magani wanda zai taimake ka, ya ma'ana zai iya hana ka, ma'ana idan ka shashi yana tasirin da zai iya ɗaukar, zai iya hana ka ɗaukan cuta. Shi karan kansa wannan duk wanda ya shigo ƙasar nan zai aikin hajji ko umara za su bashi wannan magani. Akwai wanda ake disawa Akwai kuma na ƙwaya guda ɗaya da za a baka wanda za ka haɗiya. Wannan maganin zai taimaka maka, ma'ana zai ƙara maka kuzari. Waɗannan sinadaran da suke da alhakin kare ɗan adam daga harbuwa ko kamuwa daga wasu irin cututtuka cikin sauri, yakan ƙara musu kuzari, yakan ƙara musu nishaɗi, ya kasance ya ƙara musu ƙarfi ta yadda wannan abubuwan za su kare ɗan adam ba tare da ya ɗauki wata cuta ba, ko don saboda canjin yanayi da zai samu kansa da makamantansu. To tun daga shigowar ka ƙasar nan za ka fahimci cewar akwai tanadi na musamman akan abin da shafi harkar lafiya. To haka kuma abin yake ci gaba, bai tsaya a nan gurin ba, haka abin ne yake ta ci gaba har zuwa kaimominku. Duk za ka gani alhazai da ko ina ne za ka gani an je an yi gurare na rashin na asibitoci ne da irin clinic clinic, ma'ana sha sha ka tafi musosafat suna nan birjik, wanda a bara an samu abin da aka tanada na asibitoci, asibiti sosai, wanda asibiti ya amsa sunan shi na asibiti a kowace ƙasa ne. Wannan asibiti ne an samu an tanadi, ƙasar nan ta tanadi asibitituka mustashfayat guda 25 mustashfa. A bara kawai an tanadi asibitoci guda 25 a abin da shafi harkar mashair tsakanin Mina da Arafa, Muzdalifa da makamantansu. Wanda kuma adadin gadaje na kwantar da mara lafiya da aka tanada, idan aka ce gado na tanada ba wai kawai shi gadon ba, a'a, duk wanda ya shiga irin wannan gurare inda ake kwantar da zai ga gado ne wanda yake gado na zamani, gado ne da injina ne a jikinsa da komai, ba wai irin gado ne kwangwarmin kawai ma'ana karfan ba ne ba da katifa, a'a, gado ne da ya amsa sunan shi gado, za a kula da kai, gado ne cikakke, dukkan abin da yake ya cika na gadon mara lafiya za ka gani sun tanada a wannan. Shi muke magana a nan gurin. Sun tanada gadaje na irin wannan, koda za a samu larura na kwantar da wannan rashin lafiya ta buge mutum, wadda ba wai na irin asibiti na shaka tafi ba ne ba zai iya maka wannan, a'a, sai an kai ka asibiti. To sun tanadi gadaje a dukkan waɗannan gurare, sun tanadi gadaje guda 5,000. Wanda ku kai asibitin da aka ce maka musu asibitocin da ibadar gabaki ɗaya aikin da za a yi sha irin wannan Mina, Muzdalifa, Arafa gabaki ɗaya tsawon kwana bai fi kwana 5 ba tsawonsa gabaki ɗaya, a tanadan maka gadaje guda 5,000. Kai kara gadaje kuma da suka amsa sunansu gadaje a matsayi na mahanga ta duniya ta lafiya, ba irin tamu ba ta Afirka da makamantansu. Kai ka san cewar lalle wannan ba ƙaramin shiri aka yi ba domin a kula da lafiyar mutum. Banda kuma ga dama da muka yi bayani a baya, asibitoci guda 25 wanda asibiti ya amsa sunan shi asibiti da cikakkun ma'aikata da ƙwararrun likitoci da nas nas masu harkar jiya da makamantansu, ga kuma magunguna nan burjik da komai an tanade su da motoci, an tanadi guda 25, ga kuma wannan gadaje guda 5,000 da aka tanada. Kai kana ganin wannan abin kasancewar ba wai ƙaramin shiri aka yi ba. Sannan kuma akwai gurare da suka yi na shaka tafi, irin gurare da ake warewa na mu abin da muke masa clinic a can gida. Clinic kowa ya riga ya san shi, guri ne da ƙananan rashin lafiya, dan ciwon kai, dan zazzaɓi, dan gajiya, cira ta kama mutum da makamantansu, zai dan shiga ya ratse kawai dan je cikin yan mintuna ne, awa minti 30 ne, awa ɗaya, dan ƙarin ruwa da wannan da sauransu da za a iya maka shi awa ɗaya, awa biyu. To wannan suna nan da yawa kuma wannan burjik, wanda a bara kadai abin da aka tanada na waɗannan asibitituka na shaka tafi ɗin nan a wannan gurare masu girma, Mina da Arafa da Muzdalifa da makamantansu, ƙasar nan sun ƙasar Mamlakar Arabiyyar Saudiya sun tashi sun samar da marakis sahiya wanda adadin su ya kai guda 155 markas sihi, ma'ana an samu asibitoci na shaka tafi guda 155 a faɗin wannan tsawon wannan zaman da za a yi na kwana 5 ko kwana 6 ko makamantansu. Wanda kai kana ganin wannan abin da jin wannan lambobi, ka riga ka san cewar lalle tabbas shiri ne mutanen nan suka yi, ba wai ɗan ƙaramin shiri ba, ba shiri ne kawai aka yi shi haka nan don kawai a zo a jefa alhazai cikin wahala da matsi ba. A'a, sun yi shi ne domin a sauwaƙawa alhazai kuma ya kasance an ɗaga wannan ɗinsu, sun zo sun yi ibadar su lami lafiya, an kula da lafiyar su, ga addini can an lura da shi, sannan ga kuma harkar tsaro an lura musu da shi, sannan kuma harkar lafiyar su su ma ba a barta a baya ba. Wannan abubuwa ne wanda wannan hukuma ta Almamlakar Arabiyyar Saudiya, Allah madaukakin sarki ya saka musu da alkhairi akan irin wannan hidimomi da suke wa bakin Allah madaukakin sarki. Duk wannan abubuwa suna yin sa ne, kuɗaɗen nan da suke cirewa suke wannan abun fa, ya kamata mu fahimci cewar ba wai fa ba sa son kuɗin nan ba ne ba. Duk ɗan adam a duniya an sa masa son kuɗi a ransa, amma su da yawaita hanya ce da suka zaɓa wa kansu, kakanninsu suka zaɓa musu, kuma su ma 'ya'yan alhamdulillah suka zo suka bi a kai, sakamakon irin malamai da suke tare da su na Allah da suke nuna musu abin da ya kamata su yi a harkar mulkin su.
Suna son wannan kuɗin, amma har da haka suke ganin cewar babban abin da za su yi su amfani duniyarsu da lahirarsu da wannan kuɗaɗe da dukiyoyin su ne a hidimtawa bakin Allah. Domin duk alhaji da zai shigo wannan ibada, zai shigo ƙasar nan ne, ba kasuwanci ne ke kawo shi ba. Yawancin mutane, in ka kasa su kashi 100 suke shigo a ƙasar nan, kashi 98 ko kashi 99 suka shigo ƙasar nan ne domin su ibadar aikin hajji ko kuma umra. Ibada ce, bautar Allah ce tsantsa take kawo su. To kaga kuwa sai ka ga ce babu bakon Allah ne, duk wanda zai shigo ƙasar nan bakon Allah ne, ya zo ne wa Allah madaukakin sarki bauta. To kaga ku babu irin hidimar da tafi kowace girma, tafi ta ɗaukaka, tafi mutunci irin kai hidimtawa bakon Allah madaukakin sarki. To yadda da wannan abun da suka yi, gane muhimmancin wannan abun, shi sa suka ga cewar babu abun da ya kamata su yi a rayuwarsu in ba su ɗauki wannan layi na hidimtawa bakin Allah madaukakin sarki ba. Allah madaukakin sarki ya saka wa shugabanninsu da alkhairi. Ƙari akan wannan, idan ka kalli irin a su wannan asibitoci, in ka kalli su, ma'ana su waɗannan asibitoci, za ka ga cewar ba wai ƙananan shiri suka yi ba gurin kare lafiyar alhazai. Menene zai tabbatar maka da wannan abun? Idan a bara kawai yawan operation da aka yi, kuma operation ma mai haɗari, operation mai wahala, wanda a duniya na ɗaya daga cikin operation ɗin da kusan za ka gani ɗaiɗaiku ne, sai ka ga sai likita, ba ƙaramin likita ba ne ba zai iya maka wannan abu, shine operation na zuciya misali. Operation ne wanda yake da haɗari, amma a cikin kwana 3 a bara kawai an yi wa alhazai guda 340 da wani abu operation na zuciya. Ma'ana shi ne wannan abu da suka ce masa amaliyatul qalbul maftuh. An yi wannan operation ɗin kusan guda 340 hala. Sun ƙoƙarin yi wa mutum 340 da ɗan wani abu irin wannan operation ɗin a cikin kwana 3, wanda abinda wasu alƙalman ƙididdiga suke faɗa a wasu ƙasashen da ma suka ci gaba, suna maganar cewar a irin waɗannan ƙasashen zaka ga irin wannan yanayin operation ɗin a shekara ɗaya ga baki ɗaya mutum 40 ake yi wa. Ƙasashen da suka ci gaba suna da injina, suna da ƙwararrun likitoci da makamantansu, amma a shekara zaka gani ba a fiye yin sa ya haura 40 ba. Amma su waɗannan bayan Allah cikin kwana 3 an riga an yi wa mutum 340 da wani abu irin wannan aikin. Saboda me? Allah wani sarki ya taimaka. Operation ne da yana cin kuɗi, operation ne mai tsada, operation ne yake da haɗari, abubuwa ne suke mu'amala da injina da makamantansu da ƙwarewa ta musamman. Amma duk da haka sun ji sun gani, sun kawo kayayyakin wannan aikin, sun tanadi wannan likitocin, duk tsadar da ake biyan kuɗaɗen wannan likitocin an kawo su, an kange su, an zaunar da su, aikin da suke yi kenan kawai, ba don wani abu ba sai don a ceci rayuwar alhazai da suke shigowa wannan ƙasar. To kaga kada kansa wannan abin yana nuna maka irin ƙoƙari da jajircewa da su waɗannan bayan Allah suke wannan. Ƙari akan wannan, abin da bara kaɗai aka ita wizaratul siha suka yi bayar ƙarƙashin su, ma'ana signal da su ko kuma ce umarni da shi shugaban ƙasa na nan, Allah madaukakin sarki saka masa alkhairi ya ƙara masa lafiya, ya ba su ta hanyar ministan sa na lafiya, shine mai an tanadi mota ambulance ta ɗaukan marasa lafiya guda 555. Sayyaratu isaf da aka yi amfani da ita ta kai 555 hafila isaf aka yi amfani da shi a shekarar da ta wuce ta bara. Wanda duk wanda ya tsaya kalli wannan adadin ya san cewar lalle tabbas wannan adadin ba wai adadi ba ne ba kankani, adadi ne mai girman gaske wanda ya kasance an wannan samar da mota. Kowa ya zo Saudiya ya ga irin ambulance din yadda suke, sababbin motoci ne, cikin su injina ne na zamani wanda suke za su iya taimaka wa mutum, zai iya bashi taimako na gaggawa tun kafin a je asibiti, daga inda aka ɗauke shi zuwa asibiti. To duk da waɗannan abubuwa da aka tanada, sannan kuma ka fa sani kowace mota da aka samu aƙalla ba za ka rasa masu kula da lafiyar mutum irin masu taimako na gaggawa a cikin likitoci masu harkar jinya da makamantansu, aƙalla za ka samu guda 2 zuwa 3 a kowace ba. To wani adadin a ce guda 3 kaɗai su karan kansu nawa ne kuma za a zo a ce maka, ma'ana idan za ka buga adadin su nawa ne likitoci ko kuma in ce masu harkar jiya suke wanda aka tanada. Ga asibitoci da ma mun faɗa guda 25, sannan ga guraren shaka tafi shaka tafi da ake da su sun kai guda 155, sannan ga kuma irin waɗannan ambulance, wannan motoci na sayyaratu isaf da aka samu, dole ne akwai mumarridun a cikinta, ba wai haka nan take ba. To idan ka tara su karan kansu Ma'aikatan da suke kula da waɗannan abubuwan da suka shafi harkar lafiyar alhazai kawai, tsakanin wanda suke cikin asibitoci da wanda suke cikin motoci na kaiwa ambulance kenan, sayyaratu is'af, da kuma ma'aikatan da suke a irin waɗannan marakis sahiyya kaɗai karan kansu, idan ka tara su zaka ga adadin ba ƙaramin adadi ba ne ba, adadi ne mai yawan gaske, wanda wannan yake tabbatar maka da cewar lalle mutanen nan a shirye suke, sun shirya dukkan abin da ya kamata a ce sun shirya domin kare, ko kuma in ce domin ceto rayuwar alhazai da suke shigowa wannan ƙasa domin su gabatar da aikin hajji ko kuma su zo su yi umara. Banda kuma ƙananun operation da abubuwa ga su nan da suke ta faruwa, na ƙaba ne, na basir ne, na menene, irin waɗannan da suke faruwa da karaya da makamantansu, wanda dukkan su wannan kyauta ne. Zaka je in dai Alhaji ne kai, za a je a ɗauke ka hidima, ko tariyal nawa ne ta kama maka za a yi maka ita, za a yi maka wannan amaliya ne, da sawa'un kusur ne ko kuma abun da ya shafi harkar batiniya ne ko ma menene, duk tsadar aikin operation za a maka shi a nan gurin kyauta, kuma a baka isasshen magani, a baka isasshen kulawa, a baka abinci da ya dace da irin abin da jikinka da lafiyarka take buƙata a wannan lokacin. Kai kana ganin wannan abin kasancewar ba abubuwa ne da ake yin sa, suna yin sa ne daidai gwargwado, alhamdulillah, yadda muke kyautata musu zato, ba dan su yi riya ba. Abubuwa ne suke yin shi domin me? Domin ganin cewar waɗannan bayan Allah da suke shigowa ƙasar nan baƙi ne na Allah maɗaukacin sarki, kuma suna ganin cikin wajibin su ne shine su kyautata musu rayuwarsu da makamantan irin waɗannan abubuwa. Allah madaukakin sarki ya saka wa shugabannin su da alkhairi akan irin wannan hidima da suke wa baƙin Allah da makamantansu. A bara kawai abin da aka yi amfani da shi, helicopter, jirgi mai saukar ungulu da aka yi amfani da shi a harkar aikin hajji domin a sauwaƙa wa alhazai zirga-zirga da sakarabtu da kara kaina da makamantansu, domin me ya kasance ana sa ana ma'ana domin a sauwaƙa musu ma'ana gudanar da abubuwa a game ake ciki, ko da wata matsala za ta iya faruwa cikin gaggawa za a iya zo a kawo wannan taimakon. Sun yi amfani da jirgi helicopter mai wahiyat a wancan hajjin guda 18, ma'ana 18 mirwahiyya aka yi amfani da ita, wanda abin da suke masana suke magana, ƙasar New York gabaki ɗayanta tastakhdim thamaniya mirwahiyat. Kaka duk ci gaban New York da sauransu, za a gani helicopters guda takwas su ne suke hidima na kai kawo a wannan gari din. Amma su a nan gurin mausimul Hajj kawai na bara, sanar madiya, fi mausimul Hajj ustukhdima takriban 18 mirwahiyya, wanda gabaki ɗayanta an yi wannan abu ne ba don wani abu ba sai dan me? Sai dan a kiyaye lafiyar alhazai, ko da za a ga wani abu cikin gaggawa a ko ina ne, saman dutse yake inda ma mota ba za ta iya shiga ba, dan adam ba zai iya zuwa ba, wannan jiragen nan da nan za su sauka. Jirage ne dama da aka tande su, shi sa ake musu kirari da jirage masu saukar ungulu. A ko ina ne, akan ko me za su iya sauka domin su ceto alhazai, su ceto rayuwarsu da makamantan irin waɗannan abubuwa. To an samu wannan. Kai kana ganin wannan abubuwa da aka tanada, wanda wannan jiragen duk wanda yake da masaniya ya san irin kuɗaɗe da ake tanada, kuɗaɗe da irin waɗannan jirage ɗabi'arsu suke zuƙa, kuɗaɗe da ake kashe su masu girman gaske domin a yi wannan. To duk an tanadi waɗannan abubuwa ne domin a sauwaƙawa alhazai tafiye-tafiyensu da makamantansu. Bayan wannan kuma, ga masana, ga wanda bai sani ba, suna ganin cewar ko turmutsetse ne ta faru aka mutane suka samu rasuwa da makamantansu, cewar saboda wasu baƙi ne, wasu 'ya'yan sarakuna kamar yadda ake cewa su ne suka zo, wanda ƙarya ne wannan. Hotuna ne aka je aka haɗa shi da bidiyo, ba don komai ba sai don a ci mutunci ko kuma a ɓata irin dukkan waɗannan ƙoƙari da irin abubuwan nan da muka yi bayanin su da bayan Allah nan suke yi game da abin da shafi harkar aikin hajji ɗin nan. Sai ake cewa wai su ne suka zo suka yi wannan abu. Wannan abun duk wanda ya ji shi ko kuma ya san abin da yake faruwa a irin tsarin da aka yi musamman na ci gaba na yanzu ɗin nan a wannan ƙasa, ya san cewa wani abin tatsuniya ce, ya san ta zo mu ji ta ce, tatsuniyar gizo da ƙoƙi ce. Domin me? Abin da ya tabbatar maka da haka shine me? Akwai ma'ana tunnel, hanya ta ƙasa, akwai underground hanya da aka yi, an fafake hanya an yi ta, kusan hanya ce mai tsawo sosai, titi ne aka shimfiɗe shi aka share shi, suna da shi a wannan mai naɗin nan har zuwa guraren da ake wannan. Da haka ta nan gurin duk bakinsu da sauransu ta mota ta nan ƙasa suke sauka, su bi da su su je su gudanar da dukkan ibadunsu da za su gudanar ba tare da damuwa ko sun sababa wa mutane cunkoso ko makamantan irin waɗannan abubuwan ba. Da haka akwai hanya ta ƙarƙashin ƙasa da aka yi, an killace ta, an gyara ta. Wanda ya sani ya sani, wanda kuma bai sani ba to yanzu gashi nan ana gaya maka. Akwai hanya da aka tanada ta musamman saboda baƙi na musamman, shugabannin ƙasashe, wasu mutane ne wanda suke manya ne, suna da nauyi a cikin al'umma, A ko ina suke da ƙasashen duniya, in dai musulmi ne sun zo gudanar da wannan aikin hajji, wannan ibada ta aikin hajji, to akan ɗauke sa irin waɗannan motoci da suka dace da su, a saka su a ciki, a buɗe wannan gurin, ya kasance an bi da su ta can ƙarƙashin ƙasa da ya kasance babu cunkoso, da yadda za su je su gabatar da ibadar su lami lafiya su wuce ba tare da sun damu kowa ko sun jawo cunkoso da makamantansu ba. Sannan gurin jifa, idan ka tsaya ka kalli a da yadda yake a baya, duk wanda ya aikin hajji shekara 10 ko in ce shekara 10 baya ya san irin yadda gurin nan yake, irin yadda ake samun turmutsetseniya, irin yadda guri yake ɗan ƙarami da makamantansu. Amma tun wasu shekarkaru baya aka samu canji. Shi a lokacin nan shugaban ƙasa mai ci a lokacin nan ya yi tunanin lalle lalle a zo a faɗaɗa wannan abun a gyara shi, saboda mutanen yadda suke bulbulowa suke ta ƙara shigowa, addinin musulunci ƙara faɗaɗa yake yi, masu zuwa aikin hajji ƙara yawa suke da ko ina ƙasashen duniya. Don haka sai suka ga cewar ya kamata a zo a rushe wannan hanya ma da ake wannan, a zo a gyara shi ya kasance na zamani ne, ya kasance ya ɗauki mutane fiye da yadda yake ɗauka a da. Wannan wuraren jifa a yanzu a zamanance sun yi shi yana da hawa guda huɗu. Banda hawa guda huɗu, ƙasansa underground ne, akwai hanyar ƙasa da aka yi ta wanda takan bulle, wadda muka bayanin ta, takan bulle wanda a ta ciki daga ƙasan nan za a iya ɗauko manyan mutane a kawo su su yi wannan jifa ɗin. A kuma nan sama iya abin da muke gani in an baro ma'ana ginin ƙarƙashin ƙasa, a saman misali za mu ga hawa huɗu yanzu gare shi wannan gurin. Bayan wannan hawa hudun kuma akwai sata, abin da suka yi shi amana wani kamar rufin sama, shi ma karan kansa a nan gurin yawanci wanda kuma akwai wanda za ka ga akwai larura za a musu buƙatun, za su buƙaci jirgi mai sauka angulu ya kawo su su yi wannan jifa ɗin. Duk an tanade shi ta yadda babu tsangwama, babu wani wanda za a cutar ko a takurawa ko a ture shi sakamakon wani zai zo ya yi jifa. Duk sun ɗauki wannan matakan, wanda alhamdulillah a yanzu yadda suka yi shi wannan faɗinsa, faɗin gurin jifan nan yanzu ya kai mita 80, ya kai mita 80 faɗinsa, ya kai mita 80 wannan gurin faɗi. Sannan kuma tsayinsa ya kai mita 950, mitarsa ma'ana tsayinsa ya kai 950 mitar. Wannan shine ard ɗinsa, wanda wannan tolinsa kenan. Ard ɗinsa shine muka ce ya kai 80 mitar, wanda wannan adadin idan ka tsaya ka kalle shi, faɗi mita 80, tsayinsa kuma mita 950, kai kana ganin wannan abin kasancewar ba wai ƙaramin abu ba ne ba, abu ne wanda kusan alhamdulillah aka tanade shi, wanda an yi shi ne domin a sauwaƙa wa alhazai zuwa su je su yi wannan. Kamar da kuma sannan ƙari kuma mun yi bayanin cewar hawa huɗu gare shi, ma'ana ba wai wannan ba ne ba, an tanade shi ne ya kasance yana ma'ana hawa huɗu, kowane hawa akwai adadi mai girman gaske mai yawa wanda mutane za su iya zuwa su je su yi wannan ƙari kuma ga hanyar ƙasa, sannan kuma ga kuma can hanyar sama kamar yadda muka yi bayani. Sannan kuma abin da zai ƙara burge ka da shi shine wannan gurin jifan a yanzu gabaki ɗaya alƙalman ƙididdiga na masana yanayi da masana irin ilimi na cunkoso da makamantansu suna magana waɗannan guraren gabaki ɗaya da muka yi bayani, hawa huɗu ɗin nan da hanyoyin da kuma wannan gurare na sama da aka tanada da na ƙasa ɗin nan gabaki ɗaya, idan ka tara su a ma'ana suna iya ɗaukan mutum miliyan 5 za su iya zuwa su zo su jifa su fice ba tare da wannan ba. Ma'ana wannan suna fita wannan suna shiga, zai iya ɗaukan mutum miliyan 5 su zo su yi wannan, su gudanar da ibadarsu na ma'ana ramil jamarat da za su yi a wannan guri, su zo su gama su tafiya su ba tare da takura ko kuma makamantan irin waɗannan abubuwa ba. So kaga waɗannan wasu abubuwa ne wanda ya kasance mutane da yawa ba su san su ba. Abu na tsautsayi yakan iya faruwa, kuma abu wannan abin da ya faru na bara abu ne da a fili zai nuna maka cewar Allah madaukakin sarki shine mai komai, shine mai iyawa. Duk irin yadda aka tanadi waɗannan abubuwa, amma Allah madaukakin sarki ya kaddara cewar mai wannan abu zai faru, wanda ke nuna maka cewar wannan buwayar Allah madaukakin sarki kadai ita ce ya kasance ita ce za ta dawwama, ita ce kuma take mai wani wannan. Amma duk wani abu wanda wannan wanda lamarin Ubangiji madaukakin sarki a duniyan nan, to wannan abun ƙasashe ne. Da haka ya kamata a fahimci cewar ba sakaci ba ne ba na mutanen nan, ba sakaci ba ne ba na jami'an tsaro, ba sakaci ba ne ba na hukumar almamlakar Arabiyyar Saudiya. Sun yi dukkan abin da ya kamata a ce sun yi daidai gwargwado wurin kiyaye alhazai da kuma ma'ana ɗora su akan tsarin da za su yi ibadar su lami lafiya su koma garuruwan su lami lafiya. Amma abin da Allah madaukakin sarki ya kaddara, ya riga ya kaddara shi kuma sai ya faru. Dukkan irin tsare-tsaren da za a yi da shirye-shirye Da ƙasashe da yawa irin wannan abubuwan sukan faru, a gama duk tsare-tsaren da za a yi kuma ya zo ya kasance an zo an samu wani abin da ya kasance ba shi ake so ba. To wannan abin ya kamata a fahimci cewar ba wai sakaci ba ne ba, a'a, dukkan abun da ya kamata a yi daidai gwargwado mutanen nan sun yi shi, amma Allah sarki ya kaddara wannan abu sai ya faru. Wanda abubuwa da wanda ga su nan burjik wanda ake yi na hidimar alhazai wanda za su daure maka kai. Misali, duk wanda yake zuwa aikin hajji da umara zai wahala ka yi tafiya a Mina ko Arafa ko a mashair da musamman Muzdalifa da makamantansu, ka yi tafiyar mita 5 baka tadda waɗanda suke masu kwasar shara da ledar su ta tattara abin shara suna da suna tsincewa ba. Mita 5, ka duba faɗin wuraren nan, ka duba irin sakarabtu da za ka ringa yi. Mina ka duba faɗinta ga baki ɗaya, sannan ka duba wannan ɗinta, ka duba Muzdalifa irin girman gurin nan, ka duba Arafa irin wannan guraren da gurare yanzu sababbi ga su hanyoyi da aka yi. Amma duk da haka zai wahala kai tafiyar mita 5 zuwa mita 10 sai ka zo ka tadda amil nazafa. Ba da kull 5 ila 10 mitir sai ka tadda amil nazafa yana tsaye yana tattara abin da ya shafi harkar na shara ne da makamantansu. To kaga duk wanda suka zo suka tanadi wannan tsarin aka yi irin wannan abun, ka san magana kuma ka zo ka tuhume su da cewa wai ba su cancanta su jagoranci gudanar da aikin hajji ba, ka san wannan abun dama tatsuniya ce. Ko kuma ka zo ka ringa tunanin cewa wai ba su gabatar da hidimar da ya kamata a ce sun gabatar ba, ka san wannan abun tatsuniya ce. Sun yi iya nasu, sun bar wa ragowar kuma abin da Allah sarki ya kaddara shine abin da ya kasance zai wakana a duniya gabaki ɗaya. Kuma dama wannan ita ce rayuwar mutum musulmi. Kai duk za ka yi tsare-tsarenka wanda kake gani insha Allah idan ne kaza zan samu mu mafita, in ne kaza zan kauce kaza, in ne kaza zan kauce kaza. Amma kuma abin da Allah madaukakin sarki ya tsara daban ne, abin da Allah madaukakin sarki ya kaddara maka daban ne, kuma mu ba mu san wannan ba. Kuma na Allah madaukakin sarkin nan shine zai tabbata, ba kai naka da ka tsara ba, kowane irin tsari kuma kai masa kuwa. Abin da Allah madaukakin sarki ya tsara ɗin nan, abin da Allah ya kaddara ɗin nan, tabbas shine zai wakana, shi zai tabbata. Fatan Allah madaukakin sarki ya saka wa shugabannin su da alkhairi, tun da kan khadimul haramain sharifain Malik Salman bin Abdul Aziz Al Saud hafizahullahu ta'ala, da kuma duk waɗanda suke masa jagoranci, da haka walil ahad, haka wali walil ahad, da dukkan su gabaki ɗayan su waɗanda suke gabatar da wannan hidimomi ga alhazai. Muna fata Allah madaukakin sarki ya saka musu da alkhairi, Allah madaukakin sarki ya ƙara kare su, Allah madaukakin sarki ya ƙara ba su lafiya da su da dukkan waɗanda suke ma'ana jagoranta musu. Haka kuma su ma shugabannin malamai na addini, ba zan ce na ƙasar mai tsarki ba, na duniya gabaki ɗaya, domin duk malaman ƙasar nan gabaki ɗayan su jagorori ne na al'umma gabaki ɗaya. Muna musu fatan Allah madaukakin sarki ya saka musu alkhairi da kuma ƙara ƙarfafa su bisa abin da suke yi na wayar da mutane kai da kuma ilmantar da su. Allah madaukakin sarki ya saka da alkhairi. A nan insha Allah ta'ala za mu tsaya saboda lokaci ya mana halin nasa. Nan gaba insha Allah ta'ala za mu ci gaba da bayani game da irin ƙoƙari da bayan Allah nan suke yi wurin abin da shafi harkar hidimtawa alhazai da masu zuwa aikin umra. Abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah madaukakin sarki ya ba mu lada ga baki ɗaya. Wanda muka yi kuskure ko tuntuɓen harshe, Allah madaukakin sarki ya kare, ya ba mu da, ya yafe mana, ya kuma dora mu akan abin da ke shine daidai. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.